Cikin dai nasarar Ubangiji dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da 'yan ta'addan 'yan bindiga suka yi awon gaba da su sun dai samu nasarar damar shakar 'yanci, kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da za mu sako muku. Wayannan dai su ne sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da 'yan tada ƙayan baya suka yi awon gaba da su a nan yankin na Tilaberi a ƙauyen Boni da ke jihar ta Tilaberi a ƙasar ta Nijar da ke kan iyakar Burkina Faso da Nijar. Kamar yadda kuke gani, wayannan sojojin sun shaki iskar 'yanci ne, kuma kazalika za ku ji irin yadda suka kwashe a hannun 'yan ta'addan da kuma bakar azaba da 'yan ta'addan suka gana musu da kuma hanyoyin da aka bi aka samu nasarar kubuto su daga hannun 'yan ta'addan. Haka kuma zalika dai masu sauraro, haka zalika za ku ji yadda ambaliyar ruwa ya yi sanadiyar rayukan mutane da dama a ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, da kuma asarar dukiyoyin al'umma tare da sa mutane da dama su ƙaurace daga muhallansu. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a daidai lokacin da suka kai wani mummunar farmaki a Buni da ke jihar na Tilaberi da ke kan iyakar Burkina Faso da ƙasar da Abdurrahman Tchiani ke mulka, wato Nijar. Sojojin dai sun samu nasarar shakar iskar 'yanci ne dai bayan da suka kwashi tsawon kwanaki a hannunsu. Idan ba ku manta ba dai, tun dai a 20 ga watan Mayu ne 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki tashar jami'an tsaro da ke nan a Buni da ke karamar hukumar Makalondi, inda aka yi gumurzu sosai, lamarin da ya sanadiyar mutuwar har sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum bakwai da kuma yadda aka jikkata wasu daga cikin sojojin Nijar ɗin, wanda kuma daga bisani dai 'yan ta'addan ba su tsaya iya kai sojojin ba, sai da su ƙara sace sojojin ƙasar ta Nijar har mutum shida, waɗanda kwanaki kaɗan suka sako wani bidiyo da muka ɗaura muku a wannan tasha. An koyar wa tashar namu, za ku ga bidiyon lokacin da 'yan bindigan suka sako bidiyon sojoji shidan na Nijar ɗin da suka yi awon gaba da su. To cikin dai ikon Ubangiji dai sojojin dai sun samu nasarar shakar 'yanci yayin da wasu matasa suka yunkura tare da kafa wani kwamiti mai zaman kanta da 'yan Nijar zalla suka yunkurin shiga tsakani ta yadda za a karɓo waɗannan dakaru daga hannun 'yan tada ƙayan bayan ta hanyar sulhu. Kuma dai hakan aka yi ta hanyar sulhu ne dai shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tilaberi, wato Bubakar Diallo, na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan aiki na kafa wannan kyakkyawar ƙungiya da kuma suka samu nasarar karɓo sojojin mutum shida da aka yi awon gaba da su, da 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su, suka samu nasarar shakar 'yanci, yayin da dai tuni dai waɗannan sojoji su kimanin mutum shida suka ga da sauran matasan da suka samu nasarar shiga har aka shiga tsakani a karɓo wayannan sojoji, suka dai samu nasarar ganawa da shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da dai Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya yaba musu da kuma jinjina musu akan cewa tabbas haka ake so a ƙasa, domin ba sai lallai iya gwamnati ba ne dace ta ringa ayyuka, matuƙar idan matasa su ma suna tashi suna zage dantse suna yin ayyukan da ya dace a ce sun yi, kuma kazalika suna ayyukan da ya dace a ce gwamnati sun yi, to fa tabbas ƙasa ta ɗauko hanyar ci gaba, kuma kazalika tabbas al'ummar ƙasa za su ji daɗi yadda ake tafiyar da mulki, matuƙar idan matasa za su ci gaba da ba wa gwamnati goyon baya. Kamar yadda Firaministan ƙasar, wato Ali Lamine Zeine, da ke bayani dangane da wannan al'amari a madadin hukumomin ƙasar, ya yi godiya da kuma jinjina ga waɗanda suka yi wannan aiki, sannan ya bayyana cewa 'yan Nijar dukansu ɗaya suke duk duniya kuma an shaida, kuma kazalika 'yan Nijar mutane ne masu haɗa kawunansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma kazalika 'yan Nijar mutane ne da suka yi imani akan cewa tabbas ba su da bambancin wariyar launin fata, dukkaninsu ɗaya suke. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya jaddada goyon bayansa tare kuma da mika jinjina ga matasan Nijar, musamman ma dai waɗanda suka yi wannan aiki na shiga tsakani yayin da suka yi sulhu tsakaninsu da 'yan ta'adda ba tare da sanin gwamnatin ƙasar ba, har aka kwato sojojin ƙasar ta Nijar mutum shida. Haka kuma zalika dai gwamnatin Nijar dai ta bayyana akan cewa tabbas yin sulhu da 'yan tada ƙayan baya ba wai gazawa ba ne, kuma kazalika yin sulhu da 'yan tada ƙayan baya abu ne wanda ya samo asali ga sauran ƙasashen duniya, domin.
Ko a lokacin mulkin hamɓararren shugaban ƙasar ma wato Muhammadu Bazoum, an kwashe tsawon lokaci ana tattaunawa da kuma neman hanyoyin da ya dace tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma 'yan tada ƙayan baya. Don fa tabbas matuƙar in dai sulhu da 'yan tada ƙayan baya abin zai kawo ci gaba da kuma kwanciyar hankali a ƙasa. Gwamnatin Nijar ta ce cewa tabbas shine abin da ya dace gwamnati ta yi matuƙar idan tana kishin al'ummanta. Kuma kazalika idan aka yi duba za a ga su karan kansu 'yan tada ƙayan bayan za a samu 'yan cikin ƙasar ne da wasu suka gurɓata musu tunani aka ba su makamai so koma suka ware, kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana yunƙurin tattaunawar sulhun ta tsakaninta da 'yan ƙungiyar 'yan aware, wato 'yan ƙungiyar 'yan tawayen nan ta su APL na su Idris Madaki, wanda Muhammad Salah shine dai ya zama shugaban ƙungiyar yake jagoranta. Halin da ke ciki dai an zuba ido a ga shin ya tattaunawar za ta kasance tsakanin Nijar ɗin da kuma 'yan tawayen nasu APL. A kuma zalika dai har yanzu dai hambararren tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum yana ci gaba ne da tsare a gidan gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke Yamai, wanda dai har yanzu dai wasu suna bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa ya dace da a ce kawo yanzu dai a ce Muhammadu Bazoum ma yana gidan kaso ko kuma an tura shi kotu a yanke masa hukuncin da ya dace. Wasu kuma gani suke fa bai dace a ce za kai Muhammadu Bazoum gidan kaso ba, kamata a sake shi shi ma shaki iskar yanci ko kuma a tura shi ya bar ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ƙarin haske ga masu kira da a sako hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum akan cewa tabbas sakin tsohon shugaban ƙasar ba ƙaramin barazana ba ne da kuma ƙalubale ga tsaron ƙasar ta Nijar da kuma al'ummar Nijar karan kansu. Domin har yanzu dai akwai makiya Nijar waɗanda ba su da ba suna da yunƙurin ganin sai sun cimma mummunar aniyar su akan al'ummar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar. Yayin da ma a cikin zarge-zargen da ake yanzu haka ma dai ƙasar ta Najeriya ta fara shigowa ciki akan cewa ita ma dai ta fara ba an fara gwamnatin Nijar ta fara ganewa Najeriya tana baiwa 'yan ta'adda mafaka domin kai mummunar farmaki da kuma mummunar ƙuduri akan ƙasar ta Nijar. Wanda kuma Abdurrahman Tchiani ya ce cewa za su ci gaba da tsayawa tsayin daka domin ganin Allah ya ci gaba da tona asirin duk wasu makiya ƙasashen da ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar. Tunda mutanen nan sun jima suna kwasan tarin arzikin ƙasa, kamata tunda sun kwashe dukiyar nan su haƙura da iya abin da suka ɗiba su bar 'yan ƙasa su ma su more albarkaci da albarkatu da Allah ya zuba a cikin ƙasa. Amma a ce har yanzu dai duk da sun ɗiba albarkatun ƙasa sun ci gajiyar ƙasar, amma kuma ce har yanzu suna buƙatar su ci gaba da ɗibawa. Abdurrahman Tchiani ce cewa tabbas ba za su yi ƙasa a gwiwa ba domin saka kafan wando ɗaya da duk wasu azalumai da suke yunƙurin ganin bayan Nijar, domin hatta a cikin ƙasar ta Nijar a cikin gida ma akwai waɗanda su ma dai suke goyon bayan ganin mulkin dimokuraɗiyya ta dawo, kuma saboda Faransa ta ci gaba da ɗiban abubuwan da ta saba domin su ma su ci gaba da samun maƙudan kuɗaɗen shiga. Haka kuma zalika dai in muka koma can ƙasar ta Najeriya, wata mummunar ambaliyar ruwa wadda ta biyo bayan ruwan sama masu ƙarfi da aka kwana kuma aka yi ne ana yi a jihar Zamfara da ke Najeriya ta yi sanadiyar raba ɗaruruwan mutane da muhallansu tare da hallaka wasu a garin Gumi da kuma wasu ƙauyuka a garin. A cewar wasu al'umman yankin na jihar Zamfara da suka bayyana kan cewa su tunda suke a duniya ba su taɓa ganin ambaliyar ruwa da ta yi musu ta'adi kamar ta wannan karo ta shekara ta 2024 ba, domin kuwa ruwan ya mamaye gonaki da gidaje tare da salwantar rayuka da ba a kai ga tantance yawansu ba. Muhammadu Bello wani magidanci ne a garin na Gumi wanda lamarin ya shafe shi ya ce tun jiya ake ruwa har wayewar safiyar yau. Ya ce muna ganin ruwa amma ba mu taɓa ganin irin wannan ba, domin ana yin su kamar da bakin ƙwarya. Adadin gidajen da suka rushe sun fi ƙarfin 600 ko 700, haka zalika sun ma fi ƙarfin a ƙirga su. Bello ya ƙara da cewa ambaliyar ta yi masu ta'adi a gonakinsu domin gero da suka noma wanda ke dab da nuna ruwa ya mamaye shi, kuma abincin da suke da shi a aje a gida ruwan ya salwantar da shi, babu abincin, babu labarin abincin, ba ma san inda za a je a samu abincin ba. Shi kuwa Masa'udu Lauli Birnin Magaji wanda ɗa ne ga uban ƙasar gundumar ta Birnin Magaji a yankin na Gumi ya ce a yankin nasu na Birnin Magaji dabbobi da gonaki ne aka yi asararsu sosai a yankin fiye da tunanin mutane. Ya ce mutane da dama sun jikkata, wasu wuraren kuma dabbobinsu ne suka jikkata da kuma suka salwanta, wasu wuraren kuma ga gonakinsu sun yi asara tamkar asaran da suka jima ba su aikata shi a wannan yankin ba. Akwai wasu mutum biyu da farko mun ɗauka sun mutu, yanzu mun san suna da ransu, sai dai ɗaya ya kare a hannu, ɗaya kuma ya kare a cinya, kamar yadda Masaudin ya bayyana. Sai dai kuma kantomar ƙaramar hukumar Gumi, Kantoma ƙaramar hukumar Gumi, Honorable Aminu Nuhu Falale, ya ce sun kaɗu matuƙa da faruwar lamarin, wanda ya ce tuni gwamnan jihar Katsina, wato Dauda Lawal, ya ba da umarni a je a yau al'ummar ta je a kuma tantance irin asara da kuma tarin rayuka da aka rasa a wannan yankin. Sai dai zuwa yanzu ba mu samu rahoton mutuwar iya adadin mutanen da suka mutu ba, sai dai lalacewar gidaje da gonaki da sauransu a garuruwan Gayari, Gamo, Taki Takwas, Gwali, Falale da iyakar da dai sauran wurare, kamar yadda Honorable Falalen ya bayyana. A ɓangaren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Zamfara kuwa, daraktan kula da faruwar ibtila'i na hukumar, Hassan Usman Dauran, ya ce lamarin sai wanda ya gani, domin kuwa nan take ba za a iya kiyasta yawan gidaje da suka ruguje ba a cikin garin Gumi ba. Hassan ya ce har yanzu ba a iya gano adadin gidaje da suka ruguje a nan take ba, domin suna da yawa sosai. Mutane kuma da suka rasu an ce mana mutum 9, wasu kuma sun ce mutum 10. Haka zalika dai har yanzu dai ba mu iya tantance iya adadin mutanen da suka mutu ba. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin jihar Zamfara ta tura wata tawaga da ta ƙunshi kwamishinoni da kantoma da 'yan siyasa domin jajanta al'ummar yankin da kuma duba yanayin barnar da ambaliyar ruwan ta yi da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an kai musu ɗauki akan wannan ambaliyar ruwa da ta shafe su ta wannan damunar bana.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen ba da sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Jami'an sojojin Nijar mazajen daga suna ci gaba da ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar da ci gaba da ba su haɗin gwiwa game da kuma ci gaba da ba su bayanan sirri, musamman ma dai mazauna karkara da kuma mazauna ƙauyuka da suke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk wanda ya ga taron mutane ko kuma ya ga mutane ko kuma ya ga mutumin da bai yarda da shi ba, tabbas ana buƙatar da gaggauta sanarwar hukuma mafi kusa domin da kawo ɗauki da kuma agajin gaggawa saboda tsaftace ƙasar ta Nijar da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda tare kuma da kawo ƙarshen ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasar ta Nijar. Tabbas dai gwamnatin ƙasar ta ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun sha alwashi tare kuma da ɗaura ɗamarar kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda tare kuma da kawo ƙarshen masu taimakawa 'yan ta'adda a nan ƙasar ta jamhuriyar cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tabbas dai gwamnati sun yi yunƙurin tabbatar da ingancin zaman lafiya da kuma ingancin tsaro tare kuma da bunƙasa tattalin arziki, wanda hakan ne ma yasa suka fara ba da tallafi ga manoma domin bunƙasa tattalin arziki da kuma noma cimaka, wanda zai ƙara taimakawa wa al'ummar ƙasar ta Nijar da kuma nahiyar yammacin Afirka baki ɗaya.